To sai aya ta gaba, sai Allah ce:
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Allah ce laqad kana fi Yusuf, hakika ya kasance cikin kisar Annabi Yusuf wa ikhwatihi da yan uwansa ayatun, waɗansu ayoyi, alamomi da ya kamata mai hankali ya ɗauki izina, ibarun dalatun ala sidqika, wato waɗansu irin izina da ke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin nubuwa, dangane da annabci da ya zo da shi, lissa'ilina, ga dukkan wani mai son yayi tambaya, an khabarihim, dangane da kissar shi Annabi Yusuf da yan uwansa. Iz qalu, tuna lokacin da suka ce, wato wani sashi na yan uwan Annabi Yusuf suka faɗa wa junansu cewa la Yusuf wa akhuhu, lalle Annabi Yusuf da ɗan uwansa, ahabbu ila abina minna, su ne ababan ƙaunatuwa a wurin ubangijin, a wurin mahaifinmu sama da mu, wa nahnu usba, gashi mu ko mu ne zarata majiya ƙarfi. Akan ce usba ga dukkan adadin da ya kai 10 zuwa abin da ya saba na zarata majiya ƙarfi, to su ne ake kira usba. Wa nahnu usba, gashi mu ko mun zanto zarata majiya ƙarfi, amma duk da haka mahaifinmu na san Annabi Yusuf, gashi yana yaro ƙarami da kaninsa shi ma yaro ƙarami, waɗanda waɗannan guda biyun in an kwatanta da mutum 10, suwa suka fi ƙarfi? 10. Kaga su suna kallon dangin amfani na duniya da kowa zai wa mahaifi. In dai haka ne, da ya kamata mahaifinsa ya fifita son waɗannan goman bisa wannan biyun, amma tare da haka gashi ya fifita son waɗancan guda biyu akan me? Akan waɗancan 10. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Sai suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle mahaifinmu lafi dalalin, yana cikin rashin sani, mubinin, rashin sanin wanda yake mabayyani, ma'ana rashin sanin hakikanin al'amari. Su suna ganin bai gane ba ne ba, inda zai yi tsayi zai gane mutum 10 karti majiya ƙarfi lalle za su fi mutum biyu yara 'yan ƙanana amfani. To kaga lafazin dalal a nan gurin ba dalal ba ne ba na bata ko kaucewa gaskiya, domin inda suna nufin mahaifinsu Annabi Yaqub ya bace, batacce ne, ya kaucewa gaskiya, da wannan magana sai ta kai su kafirci. Ina fata kun fahimta. To amma me suke nufi da dalal? Rashin gane al'amari. Dan a cikin larabcin Alkur'ani ana kawo dalal da ma'ana dalalun fi ilmi, wato dalalun an ilmi haqiqatul amr, mutum ya kasance ba fahimci haƙiƙanin al'amari ba. Sannan akan kawo dalal da ma'anar al-ghaibuba, giyabu shay'i, wato boyuwar abu da rashin fitowar sa fili. Kamar yadda kuma akan kawo ad-dalal da nuna da ma'anan dalalun fid din, wato bata a cikin addini.